Shekarar da za mu shiga nan da 'yan kwanakin da ba su biyu ba ko uku, lissafin ta 1445. Yanzu muna 1444, za mu fita, za mu shiga 1445. Kamar yadda muka yi lokacin da shekarar 2023 zata shigo, muka bige sunan a hisabi, muka lalubo wasu sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda adadin su yayi daidai da wannan shekara, wanda muka ce idan mutum ya riƙe aikin wannan, cikin taimakon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai masa buɗi da fatahi, zai samu kariya da buɗi na shekara. To ita ma wannan, alhamdulillah, mun bi adadin a hisabi 1445, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mun lalubo sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala guda biyar, wanda in ka buge su a hisabi sun yi daidai da 1445, wanda yake nuna wannan sunaye in an riƙe su a wannan shekara ta musulunci da za su shigo, to abin da kake so ka cimma, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala zaka cin mishi a wannan shekara, imma ɓangaren jalabi, imma ɓangaren dafa'i, musamman kuma ɓangaren farin jini ma. Eh, wannan shekarar, wannan sunaye idan aka riƙe su ga masu neman mazaje na aure, mata kenan, da kuma maza masu neman matan aure, in Allah ya yarda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai datar da ba maza masu neman farin jini na kasuwanci, da suma matan da suke kasuwanci masu neman farin jini na kasuwanci. To da taimakon Allah idan aka riƙe wannan aiki, to in Allah ya yarda za a sami ɗaukaka, za a samu abin da ake so. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallim adama allimna, wa ya mufahhim sulaymana fahimna, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Waɗannan sunaye su guda biyar su ne: na farko Ganiyu, Laɗifu, Allahu, Ƙuddusu, Wadudu. To amma sunan ismul jalal ɗin shi ake fara gabatarwa. Ya Allahu ya Ganiyu, ya Allahu ya Ganiyu, ya Laɗifu, ya Ƙuddusu, ya Wadudu. Waɗannan sunaye idan ka buge su a hisabi, insha Allah za su baka adadin 1445. Ganiyu zai zama dubu ɗaya kenan, 1060 shine adadin Ganiyu, 1060. Laɗifu zai zama 129. Bi abin daki daki. Ganiyu 1060, a tara da Laɗifu 129, mun samu 1189. Sai a sa ismul jalali Allahu kenan 66, mun samu 1255. Sai mu sa Ƙuddusu, wanda yake shi kuma 190 yake zama ne ko da 70, ƙafun 100, ga sinun 60, 160, ga wawun shida, ga dalun huɗu, 170 kenan. To in muka sa 170, adadin sai ya koma 1425. To sai mu sa Wadudu, sunan Allah Wadudu na farin jini ɗin nan, shi kuma 20, sai mu ga 1445 ta fita cif da cif. To wannan aiki mutum ya iya ɗauka a satin farko na watan Muharram, yayi kwana 7 yana yi. Idan ya kama ran Laraba ya fara: ya Ganiyu ya Laɗifu, ya Allahu ya Ganiyu ya Laɗifu ya Ƙuddusu ya Wadudu, ya Allahu ya Ganiyu ya Laɗifu ya Ƙuddusu ya Wadudu. Haka zai dinga ja. In yayi haka yayi ɗaya. Ya Allahu ya Ganiyu ya Laɗifu ya Ƙuddusu ya Wadudu, ɗaya. Ya Allahu ya Ganiyu ya Laɗifu ya Ƙuddusu ya Wadudu, biyu.
Haka zai dinga yi 1445, yayi tsawon kwana 7 yana yi. Da niyyar yana kamun ƙafa da wannan sunaye na Allah a wannan shekara, Allah ya wadata shi, Allah ya masa luɗufi, Allah ya bashi ijaba, Allah ya bashi farin jini da kuma tsare shi daga dukkan sharri. To wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala satin farko za a yi na shekara, da niyyar shekarar gaba ɗaya Allah ya maka wannan al'amari. To albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan shekara za ta zama maka shekara ta farin ciki da farin jini da murna da cimma burika. Allah ya mana gaba ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.